Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake sadarwa a cikin Salinga TV. To a yau ma dai mun yi babban kamo inda mun samu wani basarake kuma ainihin ma'aikaci. A sarautarsa suna da yawa wanda yake ba zan iya kawo muku su ba, amma zan ba shi dama ya faɗa mana ainihin sarautarsu domin ku san da wa ainihin muke magana. Amma dai babban abin da nake so a sani dangane da shi wannan bawan da za mu zauna, yana da ainihin sarauta na wanzar da ainihin zaman lafiya. Kuma akwai ni zan iya cewa wata anguwa wanda yake shahararren anguwa ce a nan jihar Kaduna, wato Gonin Gora. Kowa ya riga san wannan guri, amma kuma kasancewan shi mai mu'amala da mutane daban-daban mabambantan addini, saboda kyautatawa da yake ma ainihin al'umma har aka ba shi sarauta a wannan gunduma. Saboda haka za mu so a ranka daɗe ya gabatar da kanshi, cikakken sunan shi da kuma sarautun da yake da shi, saboda wanda suke kallon mu a Salinga TV su san dawa za mu zanta a cikin shirin namu na yau. Karmakallah, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Malam Salisu.
An shigo lafiya?
To, mun gode ma Allah.
To mun gode ƙwarai da ka amsa wannan kira namu, duk da baka gari, amma zuwan ka kenan kuma baka bata lokaci ba, zan ce ko kaya ka canza kuma ainihin ka zo ofisin mu. Mun gode ƙwarai da gaske.
Kayan ma ban canza su ba.
To alhamdulillah.
To haka na
To gaskiya mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. To za mu so mu ji cikakken suna da kuma ainihin sarautun da suke ainihin wuyanka domin masu kallon mu su san da wa za mu zanta a yau.
To, sunana Alhaji Kabir Ɗanladi, Marafan Gonin Gora, walin gundumar Tudun Wada Kaduna, sarkin yaƙin Sabon Garin Ikara, Ciroman Keke B, kuma jakada ne na wanzar da zaman lafiya a tsakankanin al'umma.
Masha Allah. To na san yanzu hankalin al'umma ya karkata, sun ji irin sarautu da kuma sunayen sarautun da aka bashi. Kowane sarauta guda ɗaya yana da dalilin da ya sa aka bashi da kuma aikinsa. Za mu ɗauki guda ɗaya ne, jakada wanzar da ainihin zaman lafiya a tsakanin al'umma. Ranka daɗe, wanda suka san ka sun ga irin gwagwarmayan da kai wurin wanzar da zaman lafiya. Hasali ma wanda nan suke jihar Kaduna, akwai lokacin da guraren da ba a shiga saboda tunanin tashin hankali da makamantansu, amma haka za a ga ka shiga kuma ka ɗauki al'umma kuma an shiga gurin da makamantansu, an tara mutane da suke ba ga maciji tsakaninsu, ka haɗa su sun zauna sun ci abinci tare, an yi mu'amala tare, an yi musaba, an gaisa da makamantansu. Ba mamaki wannan shine al'umma suka gani suka baka wancan ainihin mukami ko kuma sarauta na wanzar da jakada na wanzar da zaman lafiya. Bari mu shiga abin kai tsaye. Kowa ya riga ya sani a ɓangaren ainihin kudancin Kaduna akwai yawan tashin tashina lokuta daban-daban wanda yake fiye da shekara 40 wannan abubuwa suna nan. Yau in suka tashi aka lafa, bayan wasu shekaru su taso da makamantansu. Ana ta tunanin ya za a yi a magance wannan a samu dawwamamman zaman lafiya. A matsayinka na jakada na wanzar da zaman lafiya tsakanin al'umma, wani mataki ne kake ganin gwamnati da kuma ita kanta al'umma, don gwamnati da kaɗai ba ta iyawa, dole sai al'umma sun ba ta haɗin kai, wani matakai ne kake ganin idan da za a yi amfani da su a yau, to in Allah ya so ya yarda ba za a sake samun wani matsaloli da tashin hankali a wannan wilaya ba?
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Salisu, na yi matuƙar farin cikin kasancewa ɗaya daga cikin baƙonka a wannan shiri. Kuma kamar yadda ka faɗa, maganan samun jakada na wanzar da zaman lafiya abu ne wanda zan iya ce maka ƙungiyoyi ne na masu zaman kansu da sauran al'umma suka ga irin gudunmawar da nake badawa ta ɓangaren wanzar da zaman lafiya, shine har aka bani wannan suna ko kuma wannan mukami na jakada na wanzar da zaman lafiya. To alhamdulillah, maganan da ka yi ta maganan kudancin jihar Kaduna, a gaskiya duk wani mahaluki da yake ƙasar nan tamu ta Najeriya, In dai mutum ne wanda yake son zaman lafiya, in kuma mutum ne wanda ya yadda da a zauna a sulhu, to wannan magana ta kudancin jihar Kaduna tana damunsa a cikin zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Idan muka koma baya, muka ɗauko irin rigingimun da suka faru tun lokacin Zangon Kataf, nake ganin yana ɗaya daga cikin rigingimun da suka daɗa haddasa wasu rigingimu a kudancin jihar Kaduna. Shi yasa har kullum muke so mu kira da mutanen da ba su san Ummul aba'isin abin da yake kawo rigingimu a kudancin jihar Kaduna ba, waɗanda da yawa ina zantawa da su kamar a gurare da dama, kamar a nan Abuja inda nake yanzu, ina tattauna da mutanen da suka fito daga a ɓangaren a ƙasashen Iyamurai ko kuma Yarbawa, wanda su ba su san menene abin da yake faruwa ba. Za ka ji suna cewa ana samun tashe-tashen hankula a kudancin jihar Kaduna ta inda wasu ƙabila ko kuma wani addini yake ɗaukan wani abu a kansa wanda yake ganin cewa yana gudanar ma wasu waɗanda ba addininsu ɗaya ba. Abin da nake nufi a nan shine mutanen da suke ɓangaren waɗanda ba 'yan arewacin Najeriya ba sun ɗauka cewa wataƙila akwai wani addini wanda shi ne yake da alhakin ɗaukar rayukan mutane da suke wannan ɓangare. Wataƙila akwai bambance-bambancen addini a tsakankanin waɗannan mutane na kudancin jihar Kaduna. To ni amsar da nake ba su a nan ita ce su yi ƙoƙari su shigo cikin jihar Kaduna, su tafi ɓangaren kudancin jihar Kaduna, su zauna da ɓangarori guda biyu na ƙabilu da kuma masu bin addinin Musulunci da na Christianity da kuma waɗanda suke bin addinin gargajiya. Su zauna da su, su tattauna, kowa ya kawo ba'asin irin zaman da yake ko kuma irin zamantakewan da yake tare da al'ummar da suke kudancin jihar Kaduna. To wannan kenan. A to, Malam Salisu, na fara magana akan faɗan Zangon Kataf, wanda a wancan lokacin akwai mutane da aka kama da laifin haddasa wannan fitina. An same su da hannu dumu-dumu a ciki. Wasu daga cikin waɗannan mutane manya ne a wannan ɓangaren na kudancin jihar Kaduna, wanda an zartar musu da hukunci irin daidai da irin laifin da suka aikata. Sai a wancan lokacin gwamnatin da take karagar mulki ba ta ɗauki wani abu a kan cewa a hukunta su ba. Duk da yake mun ga kotu wacce ta yi wannan zama ta fito da hujjoji da kuma irin abubuwan da suka faru a wannan lokaci. To sai aka samu a wannan lokaci waɗanda suke shugabancin ƙasar nan ba su ɗauki abin da mahimmanci ba, har inda muka ga waɗanda aka samu da laifin nan an bar su ko an yafe musu ne, ba hukunta su ba. To kaga a nan wajen wanda aka ci zalinsa, Malam Salisu, me kake tsammani zai yi? Kaga dole shi ma wani lokaci ya yi ƙoƙari ya ga tunda an ci zalinsa, shi ma ta wace hanya zai bi ya rama.
Tunda wancan karan kila an ci zalinsa ba a ɗauki mataki ba kenan.
Ko kuma ya ɗauki fansa. To waɗannan abubuwa ɗaya daga cikin musabbabin abin da ya sa kake ganin ana ta samun sa'insa ko tashe-tashen hankula a kudancin jihar Kaduna. Da a ce gwamnatin da take kai a wannan lokaci ta zartar da hukunci irin laifin da waɗannan mutane suka aikata, kaga 'yan baya za su ji tsoro, kaga ba za su taso da irin rigingimu.
Kowa zai ɗau darasi.
To haka aka dinga tafiya. Kuma wani abu da nake so mutane su gane da al'amuran da ke kudancin jihar Kaduna shine a lokuta da yawa akwai mutanen da suke kudancin jihar Kaduna wanda suke amfani da damarsu na shugabanni ne su, wataƙila shugabanni na addini ko shugabannin al'umma ko shugabanni na siyasa, suna yin amfani da wannan dama da suka samu Domin su dinga tada fitintunu, a dinga tura musu kuɗaɗe wanda suke tsammanin za su dinga samun su ci, za su dinga ƙoƙarin su ga yadda za a sasanta ko kuma yadda za a kawo ƙarshen irin abubuwan da suke faruwa. Amma asali ba haka ba ce a cikin zukatansu. Abin da za su samu su sa aljihunsu shine damuwarsu.
Ba su damu da rayuwar
Ba su damu da rayuwar al'umman da suke wannan wuri ba.
al'umma ba.
A kuma Malam Salisu, har ila yau ina so mutanen ƙasar nan su fahimci wani abu a kudancin jihar Kaduna. Na farko, zan iya cewa abubuwa uku ne ko kuma fiye da uku suke faruwa a kudancin jihar Kaduna. Na farko, akwai addini waɗanda wasu mutane suke amfani da shi domin su musguna ma wasu mabiya addinai. Wannan kenan. Na biyu, akwai siyasa waɗanda yawancin al'umman kudancin jihar Kaduna, kamar yadda aka sani a ko'ina a Najeriya, akwai masu bin jam'iyyu daban-daban wanda ba dole ba ne al'umman da suke wajen su bi jam'iyya ɗaya. Kaga a nan wurin shugabannin al'umma waɗanda suke siyasa ko kuma cikin wasu jam'iyyu na siyasa suna taka muhimmiyar rawa a gurin da suke jawo mutanensu da irin gaggaya musu irin maganganu da sa su wasu abubuwa domin su cimma burinsu irin na siyasa. Na uku, akwai ƙabilanci wanda shine babban abin da yake daɗa jefa mutanen kudancin jihar Kaduna cikin irin wannan rigingimu da sauran wasu abubuwa makamantan haka.
ƙanana haka wanda ke Da ce suna da yawa.
Na'am. To kaga a Malam Salisu, yau duk inda aka ce akwai shugaba na addini wanda bai